Asuba iya nan har ya zuwa lokacin da rana ta huɗu. Allah ya ba mu uzuni mu yi ijtihadi a yi karatu cikin littattafai, a nemi tafasili gurin malamai.
Amma su mamun sai Zulaha Lawan ta ce tana kai gaisuwa zuwa ga malam. Ta ce tana tambaya, sai namiji ne ya yi balaguro kuma bai aiko komi ba a gidan shi, musamman ta fuskar abinci. Ta ce sai uwar gidan ta dinga ɗaukan kuɗi na ajiyar mutane tana ciyar da iyalan gidan. In ya zo biya zai yi ko kuma a ita wannan matar ta yi sadaka? Ta ce kuma a ƙarshe tana fata Allah zai malam zai ba su addu'a na Allah taimake su, su matan aure su zamana a cikin gidajen su lamu lafiya.
To, abin da yake wajibi ciyatar da iyali akan mai gida yake. Idan mai gida ya bar abinci, ya bar kuɗin cehone, ba a mishi ramce. Idan kuma bai bari ba, kika yi ramce kika ci, ko kuma kika yi ƙoƙari kika ci da kanki. In ba bari ba kika yi, a shari'a ta musulunci in ya zo shi za ya biya. Addu'a kuma muna fata da ku da mu gaba ɗaya Allah ya daidaita mu bisa sunna, kuma ya ba mu haƙuri bisa zama da arman da abokan arman.
Malam, sai wasiƙa daga hannun ɗan durum wanda yake garin Dage, ya ce a cikin azumi mutum sai ya ɓatanci, ana nufi da cewar zagi ko kuma ya bugi mutum, wai wannan yana kawo wata illa zuwa ga azumin shi?
Kwarai kwa, azumi ba a so a yi ko a ce wa kare alqadi kasiran naumi li'annahu yanqusu ajra sawmi. Alqadi Iyadu ya karhanta ma yawan barci, dan an ce yana rage ladal azumi, shi kanshi barcin in yayi yawa. Amma da ka zamna kuma ku riƙa yi da mutane ko kuma ana zage-zage kuma gwada mai barci. An gane ko? Sam in mutum ya zage ka kana azumi, ka ce mishi ni azumi nake. In mutum ya nemi yaƙi da kai, ka nemi zaman lahiya da shi, ka ce inni sa'imu, ni azumi nake. Mai azumi bayya zagi, bayya husuma, bayya gardama wadda za ta hudda mutane daga cikin hayyacinsu na musulunci. An gane ko? Ko da gaskiya ce ka haɗi aka kiya, sai ka barta, tunda ba za ka iya ba kilastawa a ɗauka. Allah da kan shi wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda haka yi da mutane cikin azumi haramun ne. Wanda yayi da mutum iya azumi kamar ya ci naman mutum. Kaga cin naman mutum ka ko ba azumi haram ne, balle da azumi.
Sai wasiƙa daga hannun Ishe'u wanda yake garin Kalgo, ya ce Allah shiga ta falon, muna fata a ba mu farala wato ta nafila.
To, faralan nafila dai ga wata sallah mai romo wadda take tana da lada mai ɗimbin yawa, an jarraba ta kuma Allah yana kankare zunubai da ita. Wanda ya yawaita yin ta, Allah yakan nuna mishi isharori ko da cikin muhulki ne. Ita ce zaka tashi kai sallah raka'a huɗu a cikin dare. A kowace tsayuwa kana iya karanta alhamdu ƙafa ɗaya a raka'ar farko, kuma ka karanta kul huwallahu 10. A raka'a ta biyu ka karanta alhamdu ƙafa ɗaya, kuma ka karanta kul huwallahu ƙafa 20. In ka zauna kai tahiya kai sallama, ka tashi raka'a ta uku, in ka karanta alhamdu kai kul huwallahu 30. A raka'a ta huɗu in kai tsaye kai alhamdu ka karanta kul huwallahu 40. In ka zauna kai tahiya kai sallama, kuma ka karanta kul huwallahu ƙafa 50, ka wa annabi salati 100, ka yi la ilaha illallahu 100. To wannan tana karas da zunufin mutum mutukal yana yin ta. Allah kuma yana shiryar da shi, kuma ya haskaka kabarin shi, kuma ya amshi addu'a shi, kuma ya kore mishi talauci. Allah ka ba mu uzunin yi.
A musu mamu. Sai wani ya tambaya ya ce zancen amana ne, wani ya bashi amanar magana na daga shi sai shi, ya ce kuma tare da rantsuwa, hallo sai wani zuci yana so ya bayyana masa wannan sirrin da suka yi, wannan amana da wannan ɗan talike bashi, ya ce malam waya zai?
To ai amana ta farko wadda ya baka shi kake riƙe amana shi. Wannan amana ce so ya amshe wadda aka baka. Wanda ya baka magana ta amana ko ya baka kaya na amana ya ce kar ka gaya wa wani ko kar ka baiwa wani dan Allah dan annabi. To ko da nabi ya zo ya gama ka da Allah da annabi ka faɗa amanar, to ba za ka faɗi ba, ko ka ba da kayan kuma ba za ka bashi ba. Dan magana ta farko ita ce ake cikawa kan nan a nemi ta biyu.
Allah shiga ta malam, sai tambaya ta gaba inda wani ya ce abubuwa nawa ne ke ɓata sallah ko kuma alwala ke warware ta?
To abubuwan da suke ɓata sallah duka kasatkin wannan namu ba za a amshe su ba. Amma a taƙaice dai babban jahilci, ka tafi kai karatu. Sallar jahili ba ta karɓuwa sai ya tambayi malamai.
Allah shiga ta malam, zaka ga wani lokaci musulmi wanda ya riga ya yi kalmar shahada, zaka tarasa da shi yana musu akan wasu abubuwa wanda yake kawo ilimi Nashi a tashi fahimta game da wasu wato ƙa'idodi ko sharuɗa da Allah ya riga ya ajiye ma dukkan ɗaukacin musulmi. Wanne ne matsayin shi wannan musulmi a cikin musulunci?
Duk musulmin da za a ce Allah ya ce kaza, ya ce a yanzu wa yake maganar Allah, to ya yarda ya zama kafiri. Allah ba a mancewa da shi. An gane ko? Allah da ya halicci mutum da aljani cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta min. Kuma Allah yana ce mana wa abudur rabbaka hatta yatiyakal yaqinu. Ka bautawa Allah har sai mutuwa ta zo maka. To bautar nan ta Allah tana da sharuɗa, tana da kaifiya, tana da lokaci, tana da guri, kuma tana da mutane. Mutanen nan kuma masu bautar Allah su ne musulmi. Musulmin nan kuwa wanda aka ce su yi bautar Allah, wanda suka yarda da abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi, shine Alƙur'ani da hadisi. Wanda ya zo da wani ra'ayin shi ne ya ture wata magana daga cikin maganar da Allah ya aiko Annabi da ita, ya zama kahuri kuma ya saba wa musulunci. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani yana cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu hude wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, wa ke saba wa manzan Allah, wane ne? Allah sai ya ce mana wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, wanda yake bin hanya wadda ba ta mu'minai ba. Ka gane ko? Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, Allah ya ce nuwallihi ma tawalle, za mu juya shi inda ya juya. Duk malamai sun yi ittifaki ga abin da annabi ya faɗi, ga abin da Allah ya faɗi, kuma kowa ya yarda. Sai wani ya zo ya ware ya ce kai wane ne ko annabi? To wannan kahuri ne kawai. Allah ya ce nuwallihi, za mu juya shi ma tawalla inda ya juya, wanda sulhi jahannama, mu kai shi wuta, wa sa'ad masira, ba kuma shi tayi muni. Shi Qur'anin nan da muke tamaka da shi, Allah annabi Muhammad ya bai Qur'anin, kuma ya zo mana da Alƙur'anin. Kuma annabin da kanshi da aka bashi Alƙur'anin, Allah ya zo mishi da tafsirin Alƙur'anin, ba da ka ba ya fassara shi. Allah ya ce mishi wala ya to naka bi masali nillaji ina ka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba za su zo maka da misali ba. Allah ya ce sai mun zo maka da gaskiya mai ɓata misalin da ba na gaskiya ba, shine Alƙur'ani. Wa ahsana tafsira, da mafi kyawun tafsiri ga gaskiya shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ƙaryata hadisi ya ƙaryata Alƙur'ani, wanda ya ƙaryata Alƙur'ani ya ƙaryata hadisi. Wato tsakanin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah kamar mace ne da namiji. Da namiji ba zai iya ba aihuwa ban mace, mace ba ta aihu ba ban namiji. Ko kuma kamar sallah ce da zakka. In mutum ya yi sallah ya bar zakka ba zai tsira ba, in ya yi zakka ya ƙi sallah ba za ya tsira ba. In mutum ya ce ya yi imani da Allah gaba ɗaya abin da ya faɗi a Alƙur'ani, amma bai yarda ba da hadisan manzon Allah gaba ɗaya ƙarya ne, to ƙarya yake, bai yarda ba da Alƙur'ani. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce fala ko ɗaya. Allah ya ce wa annabi wa rabbika, na rantse da girman ubangijinka. Allah ya rantsuwa da kanshi. Allah ya ce la yu'minuna, mutane ba za su yi imani ba da abin da ka zo da shi, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun ɗauke ka kai ne mai hukunci cikin dukkan abin da ya cuɗanya. In annabi aka ce ya ce kaza, a ce an yarda, kana aka yi imani. Suma la yajidu fi anfusihim harajan, kuma ya zamanto a zuciyarsu babu kunci ko ɗaya mimma kareta, daga abin da ka yanka ka ce kaza haram, kaza halal, kal ayi kaza ayi kaza. Wa yusallimu, su miƙa wuya ta salima, miƙa wuya. In ba haka ba, duk wanda bai yi ba haka kahuri ne.
Alhamdulillah. Allah shiga ta malam, sai tambaya daga hannun Muhammadu Ahmadu da ke mai gadi da kuma Usaini, wanda dukansu suke antarkusa Garba Zadi a nan da Magaram, suke tambaya bisa kuɗin kale-kale, wai in mutum ya ci kuɗin kale-kale Allah ne ba shi ko kuma a ba su ƙarin bayani.
Yo ai ba kuɗin kale-kale ba, wato Allah ya bashi kuɗin kale-kale ɗin ya ci, amma haramun ne. Allah ya baka amma bai ya san su. Dukkan abu da ka samu na alheri ko sharri Allah ya baka, amma an abu na alheri ne ba a dangana shi da kowa sai Allah.
Amma abu na sharri ne kuma sai a dangana shi ga Iblis. Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abin da ya same ka mai kyau Allah ya baka. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, abin da ya same ka ko na haram, na mugunta, na bakin ciki, wanda bai maka ba daɗi, ko zai cuce ka a shari'a ko a lahira, kuma kai kawa kanka. Ka gani ai can a can inda Allah yake cewa ma arsanihi illa shaytana an zukura wa ma ansanihi illa shaytana an zukura watta kaza sabilahu bil bahri. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam suka mance kifi suna tahiya da shi da Yusha ibn Nunu, ai da aka dawo Annabi Musa ce ba kowa ba ya mantar da ni wannan kifin nau, yace illa shaytanu sai Iblis. Kenan Iblis ya sa ka kale kale bayan Allah ya ce kala ayi, kuma ka ci abin da ka ci kuma haram ne, amma kuma Allah ya baka, Allah ya sa ka tuba.
Sai kuma tambaya malam daga hannun kyaushe mai tebur ne wanda yake mai karahuta nan da Magaram. Ya ce mutum ne sai ya ce maka yana buƙatar kuɗi ka bashi, ya ce amma gobe insha Allah bi iznillahi ta'ala zai baka kuɗin, sai zamanto yana ma jan hankali. Me matsayin shi a cikin addinin musulunci shi wannan bawan Allah?
To matsayin shi sai a mishi kyakkyawan zato, yana yiwuwa bai samu ba, amma in dai musulmi ne na kirki, mai imani na kirki, kuma ya yarda da Allah, kuma ya san mutunci, to da ya samu kuɗinka ya baka. In ko ba haka ba, to ka fahimci ka gamu da mutum lalatacce ɗaya, to kal ka ƙara yarda ya yaudare ka yaudara ta biyu, munafiki ne.
Sai Nura Nuru mai magani wanda yake makara huta ya ce ina hukuncin mutumin da ke ma mahaifiyarsa gaba, amma kuma yan uwan shi suka kiraye shi sai ya ruga da gudu ne.
Yau ba Allah da yakewa, ai farkon masoyi bayan Allah da annabin shi, masoyinka na biyu uwarka, daga ita sai ubanka. Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da wani ya kai ƙaran baban shi, a lokacin da yake ganin baban shi yana cin dukiyar shi, sai Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah ya ce mishi anta wa malaka li abika, da kai da dukiyarka gaba ɗaya na ubanka ne, bakka da wani abin da ya hi ƙarfin ubanka a gare ka. To a wani hadisi annabi yana cewa wani sahabi ya tambayi annabi ya ce man aulali an aburra, annabi wane ne ya kamata gare ni in bi? Ƙala ummuka, ya ce uwarka. Ya ce summa man, ya ce kuma saiwa? Ya ce summa ummuka, kuma sai uwarka. Ya ce summa man, ya ce kuma saiwa? Ya ce summa ummuka, sai uwarka. Ya ce summa man, ya ce kuma saiwa? Ya ce summa abaka, kuma sai babanka. To ya zamanto kuma uwar ce ake wa gaba. To ba uwarka ba, ko da abokinka musulmi kuke gaba, an kai sallah Allah bai ya so. Amma kai mai gaba da uwarka, wannan ban san ba yadda za ku yi da Allah, sai kiyama ta tashi ka ba da labari. Amma goronka na farko za ka aihi ‘yan iskan ɗiya kuma su riƙa maka wulakanci, kuma babu mai raba ka da su duk duniyan nan. An gane ko? Dan annabi ya ce mana birru aba akum tabirrukum abna'ukum, ku bi uwayenku ɗiyanku su bi ku. Duk wanda ya wulaƙanta uban shi ko uwar shi, sai dan shi ya wulaƙanta shi, ba sai an je lahira. Wannan wani haƙƙi ne da Allah bai barin shi sai kiyama ta tashi, amma kuma ku gwada ku gani.
Allah shiga ta malam. Sai tambaya daga hannun Badamasi Tela Magariya Tunkur, ya ce iya tambaya, ya zo Juma'a sai samu raka'a ta ƙarshe, ya ce ita wannan ta biyun wanda aka riga ta tsere mishi, ya za a yi ya maido ta?
Idan mutum ya zo sallar Juma'a ya tarda an yi raka'a ta fari, in aka yi tahiya aka yi sallama ya samu raka'a ɗaya. In an ce assalamu alaikum sai ya tashi tsaye. An gane? In ya tashi tsaye ɗin nan bai ya tashi da kabara dan ba gurin zaman shi ba ne. Sai ya karanta Fatiha, ya karanta sura kuma a bayyane, kuma ya zamna ya yi tahiya ya sallama, ya samu Juma'a, tunda ya samu raka'a ɗaya ta farko cikakka tare da liman.
Sai ci gaba da tambaya, ya ce a cikin sallah, musamman cikin masallaci, bayan an kammala da sallah, ya ce an hana cigiya a cikin masallaci, ya ce to kuma sai wani ya yadda kuɗin shi a ciki, ya zaka yi a cikin masallacin don ka sanar ko ka nemi wanda yadda kuɗin?
Idan mutum ya zamanto a cikin masallaci ya yi yadduwa kuma aka tsince ta a cikin masallaci, sai a huto daga wajen masallaci daidai da inda ake kiran sallah, Kuma a yi cigiyar mai kuɗin kamar yadda za a yi kiran sallah. A haɗu kuɗin, an gane, amma kal a haɗu adadin su, kal a haɗu mukullin su, kuma kal a ce naira, kal a ce sefa. Wanda ya yadda kuɗi ya zo, in mutum ya zo ka ce mishi wani iri ne, in ya ce iri kaza ne, in su ne sun dace da siffa kuma sun dace da adadi a bashi, ko da da wani ɗan bambanci in kaɗan ne, kuma ana iya bashi tare da shaidu, dan kale ya ɓace kuma mai kuɗin ya zo a tada wata rigima da wanta daban.
Tambayar ta uku, Allah shiga ta malam, sai ce ana ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a cikin sallah, ya ce a wani guri ne?
Ana wa Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah salati a cikin sallah a tahiyya ta ƙarshe, ana karanta salatin Ibrahimiyya.
Allah shiga ta malam, sai wasiƙa ta hoto mana daga hannun Siraji Gambo wanda yake garin Bande zuwa ga Imam Malam Amadu, ya ce yana fata malam za ya jimre ga wannan tambayoyi da ake yi. Yace tambayar ta farko, da mace wadda ta haifi shege, ita ya ne aurenta?
Macen da ta aihi shege, armanta in tana sallah kuma ta tuba daga zina, halan ne a arme ta, amma sai ta yi idda. An gane ko? Bayan aihuwar sai ta ƙare jinin biki tas ya tsarkaka, kan nan kuma a mata arme da wanda take so musulmi, amma da sharɗi in ta tuba batta zina.
Allah shiga ta malam, ina matsayin uban da ke barin yaransa su dinga huta da irin kayayyaki wanda suke wato zubda ko kuma suke bayyana al'auran mace?
Wanda duk ya bar ɗiyar shi a bisa hanya ta Iblis, wuta za ta, amma ba za ta tafi ba sai ya raka ta. Abin da ya sa kwa ya saba wa umarnin Allah. Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku da kuka wanda ba da gaskiya, ku kiyaye kanku da iyalinku wuta gaban ku. Kiyaye kai ku daga iyali sai ka musu tarbiyya. Diyarka ka koya mata ɗarmin zane da rihe kai, ka koya mata karatu, ka tura ta makaranta, ka tada ta ta yi sallah, ta san wankan janaba, ta san wankan haila, ta san wankan biki, ta san girman arme, ta san zumunci. Wannan duka haƙƙi ne ga ɗanka namiji da ɗiyarka mace. Ka koya musu karatu, ka koya musu abin da za su yi, su yi sana'a ko su yi aiki na bariki ko su yi aikin gona bayan sun koyi addini. Addini da karatu haƙƙi ne akan dukkan ɗa wanda uwarshi ta aihe shi. Uban shi malami ne ko ba malami ba, wajibi ne ɗan ya tura shi, uban shi ya tura shi ya je ya karatu. Duk wanda ya bar ɗan shi sakaka a banza, to in ɗan ya tafi wuta sai uban ya raka shi. Haka wanda ya bar matar shi bai kula ba da addininta, bai san ba wankanta na janaba, bai san ba wankanta na haila, bai san ba wankanta na biki, ban ruwan shi da sallanta, ban ruwan shi da azuminta, to in ta hallaka za ta wuta, dole sai ya raka ta, dan bai ba aiki da umarnin Allah. Annabi yana ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowa a cikin ku sai an tambaye shi da abin da yayi kiwo. Farkon abin da za a tambaye ka na kiwo, tauhidin Allah. An aka samu haka, a nemi imani da risala, kannan a shiga sallah, azumi, zakka, haji. In sun zamana a gurin ka, nema a nemi haƙƙin iyalinka na ciyatar da su da tuhatar da su da koyar da su addini. Kowa, hatta baranka da boyinka, in dai musulmi ne ka bar shi bai sallah, Allah sai ya tambaye ka haƙƙin shi in kiyama ta tashi.
Allah shiga ta malam, sai tambaya ta wuto mana daga hannun Malam Bashir, ce zuwa ga Imam Malam Amadu. Tambayar su ta farko ce, ina wanda aka ba sa kayan marayu ya kashe?
Wanda aka ba shi kayan marayu ya kashe, ana bin shi bashi, yayi ƙoƙari ya biya. In bai biya ba ku, Allah ya ce innal ladzina yakuluna amwalal yatami zulma. Allah ya ce ninna ma yakuluna fi budunihim naran. Allah ya ce masu cin dukiyar marayu da zalunci, abin da suke ci cikin cikunan su wuta ce tsuntsa. Allah ya ce wasa ya salauna sa'ira, a saknu kuma za su shiga wuta mai zahi. Saboda haka dukiyar maraya haramce, in ka ci Allah ya baka iko ka yi ƙoƙari ka biya, in baka kuma ka yi ta roƙon Allah ya baka iko ka biya.
Sai ci gaba da tambaya ce, Allah shiga ta malam, kuna zaune da mutum bayya sallah, shi wannan mutumin kuma kuna iya ci abinci da shi ko kuma ko rashi za ku yi ko ya za ku yi da shi?
Yo, in kuna da ikon ko rashi, ku sa shi ya yi sallah mana. In dai mutum ne ɗa na musulmi,
In bai ya sallah a cikin musulmi, kurum a kore shi, ya zama kahuri, ko kuma ya tashi ya yi sallah. In ko bai ya sallah, ko mun ku kalku da shi, kurum ku kore shi daga cikin ku, ko ya yi sallah ko kuma ya huta daga jama'a kurum, illa iyaka. In ko bayar haka ba, in an ce kahuri ya amsa, a san ya huta daga musulmi, ridda yayi kawai, ba musulmi ba ne. To mu'amala ku ta zama da kasuwa da saye da saidawa, ko da musulmi da kahuri ake. In ko ya yarda shi dan musulmi ne, to yayi sallah. In ko bai yi sallah, komai na musulunci kala yi da shi.
Allah shiga ta malam, wata tambaya daga wata mace ta ce bisa al'amarin da ya shahi idda, kamar kwana nawa ne cancanta wanda za ta kiyaye cewar kura in ta wuce wannan kwanaki nata to idda ta kare, sai dai kuma ta yi nemi magani kamar na rashin lahiya?
To idda ta mace kwana 15 shine yawanta, amma ba kowace mace ba take kwana 15. Idan mace ta zamanto in tana al'ada kwana 5 take, sai ta zamanto jinin al'ada ya wuce kwana 5 bai tsaya ba, a nan sai ta ƙara mishi kwana 3. Daga nan sama da kwana 3 idan jinin bai tsaya ba, kuma ba za ta ƙara mishi ba komi, ya zama jinin istihara, kuma sai ta nemi magani ya tsaya. An gane ko? Shine ake cewa zadat salasata ayyama malam tujawiz kamsata ashara yawma. An gane ko? Ana cewa kuma zarar salasata ayyama malam tujawiz akasarahu, wadda take da al'ada in jininta ya wuce a lokacin da ta san yana tsayuwa, sai ta ƙara mishi kwana 3. Mutuƙar ƙarin kwana 3 ba zai wuce kwana 15 ba. Kenan ma'ana in tana kwana 7 tana jini, in ta gani sama da kwana 7 bai tsaya ba, kwana 3 za ta ƙara mishi. Kaga an ɗora 3 bisa 7 ya zama 10. Sun mahiya mustahara, sannan ta zamanto mai mara lafiya. Igita salat wa sallat, sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, kuma ta je gun mijinta. Wannan jini ko da yake tsayawa ya zama cuta, ta nemi magani ya tsaya. Bakin kwanukan jinin haila a yadda kika san kine kwana 3 kawai zaki kara mishi. In ya daɗa kwana 3 a sama da yadda ake ya zama cuta, sai a nemi magani ya tsaya.
Allah shiga ta malam, wata mata ta yi tambaya, za ka ga magidanci baya kula da lafiyar 'ya'yan shi, musamman in wata rashin lafiya ta samu yaro ko yarinya a cikin gidan, sai dai matar ta yi ta hidima ta kula da shi wannan yaron.
To ya shiga haƙƙinta, kuma ya zalunce ta, kuma ya cuce ta, amma kuma kanshi ya cuta. Dan wahalar iyali ta iya da mata akan wanda Allah ya bai take. Wanda Allah ya bai kuwa shine mai gida. Idan mai gida ya yi bakin ƙoƙarin shi na kawo magani, ita kuma uwa ta yi jiya. In ya kawo magani ya ƙare, ke kuma tsaro a kanki. Allah ya sa dai ba tsaron ba ne kika gaji.
Allah shiga ta malam, ina hukuncin matar da take barin kanta a buɗe a kowane lokaci a cikin gidanta, in ji wannan malama mai suna Abu wadda take unguwar birni?
To matar da take sakin kanta a buɗe a kowane lokaci a cikin gida, wannan gidan addu'a da mala'ikan rahama ba su karɓuwa. Mala'ikan rahama bai ya shiga gidan da mace kanta yake buɗe. Mata ta musulma balagagga mai hankali, an kanta a buɗe, mala'ikan rahama bai sauka a gidan. Inda mala'ikan rahama bai sauka kwa, ka gani kowane ana abu na alheri da zai zo cikin gidan a rage yake. Allah ya kare.
Allah shiga ta malam, sai tambaya bisa al'amarin da ya shahi kamar wanda suke zaman banza, musamman wai karuwai. In ji wannan tambaya ta ce wai ana iya cewa musulmi ne su ko da suna sallah?
To abin da nake so ku gane, abin da ake nihi da musulunci, ba an ce ba musulmi sam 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 bai sabo. A'a, karuwa mai sallah tana azumi tana zakka tana haji karuwa ce. In tana sallah kuma sai a ce mata musulma, amma mai sabo. Amma duk wanda yake zina, idan bai tuba ba hal ya mutu, iya da wa'idi mai tsanani. Dan yana daga cikin waɗanda ake kyautata zaton za su daɗe a cikin wuta. An gane ko? Wanda bai ya sallah kuma ko bai ya zina, shi kuma sunan shi kahuri, ko da bai taɓa ganin mai zina. An gane ko? Sallah, azumi, zakka, haji, tauhidi, da bin Allah da bin uwaye, su ne suke raba musulunci da kahurci, ba aikin sabo ba. In ka ce karuwa kahura, mai zuwa gun karuwa kowa sunan shi? Shi ma ta yace masu kahuri. To ai nasi bai faɗi ba, ya zama shishigi guluwu cikin addini.
Karuwa dai ta tuba, wanda duk yayi zina sau ɗaya bayan yayi armi. An gane? Abin da shari'a ta ɗora mishi a jihi shi da dutse har ya mutu, namiji ne ko mace. Wanda ya yi zina sarmayi a mishi bulala 100 ya yi kasan shekara guda. Kun gane ko? In kwa bawa ne a mishi bulala 50. Allah ya sa mu gane. Wannan shari'a kwa akan wa take? Akan musulmi. Idan kahuri ya yi zina babu wannan akan shi, tunda babu shari'o'in musulunci akan shi. Saboda haka kenan musulmi suke.
To Allah shiga ta malam, sai kuma bisa al'amarin da ya shahi daidaituwa, misali ga shi musulmi, menene wajaba ko cancanta a gare shi musamman a rayuwar shi ta yau da kullum?
Abin da ya wajibta ya cancanta akan mutum sanin Allah da sanin annabin Allah. An gane ko? Shine kuma sai sanin Qur'ani. Idan ka san Alƙur'anin nan kuma ka tashi ka nemi sanin fiqhu, ka sanya za ka yi ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, kuma ka sanya za ka yi ka yi kasuwa kar ka ci haram, kuma ya za ka yi ka san mu'amala da jama'a ta musulmi da mu'amala da jama'a ta kahurai. Wannan shine ya cancanta akan kowane musulmi, namiji ya kasance ko mace, ya nemi sanin haƙƙin zama da iyali, ya nemi sanin haƙƙin arme, ya nemi sanin haƙƙin uwaye, ya nemi sanin haƙƙin ɗiya. Dan ɗiyanka ma suna da haƙƙi a kanka, ka ciyar da su, ka tuhatar da su kansu balaga, kuma ka koyar da su karatu, kuma ka koyar da su sana'a, ko ka koyar da su lakwal ɗin da za su yi su samu abinci na halak ba na haram ba. An gane ko? Ko kuma ka koya musu noma bayan ka koya musu karatun Alkur'ani, ko kuma ka koya musu kasuwa. Wannan duka wajibi ne akan kowane mutum. Abin da ya cancanta akan mutum bayan sanin Allah da sanin annabi da sanin addini, sai sanin sana'a wadda za ya ci halak. Allah ya ba mu uzuri.
Sai tambaya daga hannun Mustapha Rambo, ya ce wai ina hukuncin wanda da ya shigo gidan shi sai ka gani kamar wani dodo ya shigo cikin gidan, da uwayen da 'ya'yan kowa yana neman gurin laɓewa.
To ana so a ji tsoron mai gida, abu ne mai kyau, amma kal ya zamanto azaba gurin 'yan gidan, ya zamanto rahama, in ya zamanto ya zama murna ne ake, shi ya alheri, kuma ya zamanto in ya shigo in ana aikin kuskure za a bari. Amma kal ya zamanto da aikin alheri da aikin sharri duka an gan shi za a bari, kowa ya nemi guri ya tsaya kamar zaki ya shigo. Wannan ya zama bala'i kan 'yan gidan shi.
Allah shiga ta malam, sai wani tambaya ya ce wai ina hukuncin makwabcin da ya zamanto yana uzura ma sai da gidan za ka yi ka kaura, ya ce ko kuma a akwai wani mataki da ya kamata ka ɗauka na saka ma kanka.
Idan ka samu mummunan makwabci, shine ake cewa bu'utu jari lam abi idari, in ji Larabawa. Na sai da makwabcina ba gidana ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'udhu billahi min su'il jari, ya ce ainuhu tar'ani wa qalbuhu tar'ani, ainuhu taryani wa qalbuhu tar'ani, idza ra'a hasanatan dafana hawa in ra'a sayyi'atan azaaha. Annabi yana cewa Allah na nemi tsari da kai daga mugun makwabci, idan shi tana kallo na, zuciyar shi tana kiwo na, in na yi alheri ya binne bai ya waɗi, sai da na aikata alheri ya tsaidaita makwabta. In na yi aikin sharri sai ya ɗaiɗaita makwabta, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, amma duk da na aikata alheri sai ya binne. Shine annabi yake cewa ainuhu tar'ani wa qalbuhu tar'ani, ainuhu taryani, idan shi tana gani na, wa qalbuhu zuciyar shi tar'ani tana kiwo na. In ra'a hasana, in ya ga abu mai kyau da fana haye binne, wa in ra'a sayyi'a, in ya ga abu maras kyau kuma a za a haye ɗaiɗaita ta. Wato babu wani abu mai mugunta mai ciwo da masiba a kan mutum kamar mugun makwabci. Amma duk da haka Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwar rasu. Yace Jibrilu bai gushe ba, wasiya yake mun kullum in ɗau haƙuri da makwabta. Yace har sai da nazaci za a raba gado da makwabta, amma ba a raba ba. An gane? Makwabci in an ga masibar shi ta haƙarhin a jimre, sai da gidan ake a saki.
Ba gaba ba ake mishi, kuma ba sakawa kanka ba kake, kuma kar ka gwada mishi dan shi ka ƙaura. Ko ka ƙaura can ɗin kuma ka riƙa zawa kuna zumunci. In matar shi ta aihu ka zo suna, in taka ta aihu ya je, in zai wa ɗiye shi arme ka zo. Masibar dai ta ragu tun da baya ma ba irin wacce. Ba kamna ba ake yankewa musulmi, ba a yanke kamna da musulmi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi tunhalu bihi al-uqad wa tunfaraju bihi al-kurab wa tuqra bihi al-hawaish wa tunalu bihi ar-ragaib husn al-khawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin laka rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي اجعل ما أشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما أشاء مخالفا لما تشاء. ما نحن حتى نشاء خلافا ما الله يشاء. لو جهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء فالطبنا فيما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتحة. السلام عليكم.
Masu salamu, ana muka kawo ƙarshen wannan wato amsoshin takardu da muka gabatar daga nan gidan rediyon jihar Damagaram. A nan Muhammad Lulu Malam Cilo ke muku sallama, sai mu fata Allah mu.